Fasahar AI ta mamaye kusan kowane fanni na rayuwa a duniya baki ɗaya, wanda ya sa hukumar zaɓe ta ce ita ma dole ta yi koyi da sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba don ta ƙara samar da zaɓe mai inganci a Najeriya. Shugaban sashen hulɗa da manema labarai na INEC, Zainab Aminu, ta mun ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe a ƙoƙarinta na daɗa inganta yadda ake gudanar da zaɓe ɗin ta wurin amfani da fasahohin zamani kamar yadda take koyi da sauran ƙasashe da suka ci gaba a harka na dimokuraɗiyya, shine ta ga mahimmancin ƙirƙirar wannan sashe ɗin domin ya daɗa inganta yadda ake gudanar da zaɓe.
Koya wannan ya zo wa 'yan siyasa? Ga abun da Alhaji Yusuf Maitama na jam'iyyar Labour yake cewa.
Duk abin da hukumar zaɓe ta kawo, sai an tsaya an yi tunani, an yi nazari sosai a kansa. Duk dai nan muna Najeriya nan, hukumar zaɓe ta yi bujiro da zancen IReV, aka ebi kuɗaɗe masu maƙudan yawa, aka je aka samar da wannan IReV ɗin, aka ce da shi za a yi amfani, aka tabbatar wa da jama'a cewa abin nan zai yi aiki. A ƙarshe me ya faru?
Na kuma zanta da Yusufuddin A. Yusuf, ƙwararre a fasahar AI.
Wannan abu ne mai matuƙar amfani wanda zai kawo ci gaba a ayyukan zaɓe. Kuma zai taimaka ma hukumar wajen inganta yadda take yanke shawarwari ta hanyar bayanai da aka samo daga bincike. Zai sa kuskuren za a dinga samu zai zama yayi kaɗan, sannan kuma zai taimaka ma hukumar wajen gane haɗura da ka iya tasowa da kuma ɗaukar matakan kariya. Amma sai dai yana amfani da AI yana da haɗuransa. Misali, akwai binciken da ya nuna ana amfani da AI wajen yaɗa labaran ƙarya. Don haka akwai buƙatar INEC ta lura, kuma kar da ya zama an dogara 100% da waɗannan AI tools ɗin, ya zama ana dubawa sosai. Amma wannan abu ne da zai kawo ci gaba in dai an yi amfani da waɗannan ta hanyar da ya dace.
Koya ƙwararru a harkar kimiyyar siyasa ke kallon abun? Sai Abdulrahman Abu Hamisu ya ce.
Matsalar ba wai wannan na'urar ba ne a siyasar Najeriya. A baya ga BVAS, ga kadiri da aka ki amfani da su a wasu wurare wanda ya kawo kalubalantar zaɓen da aka gudanar. To alal hakika abu ne mai kyau in har za a yi amfani da shi.
Na kuma zanta da Paul James na ƙungiyar Yaga da ke sa ido kan zaɓuka a nahiyar Afirka.
Amfani da AI a cikin aikin zaɓe na da fa'idodi masu yawa, musamman wajen inganta yanke shawara, gano haɗari da kuma hulɗa da masu zaɓe. Duk da cewa manufar AI ba lallai ne ta zama mai gudanar da zaɓe kai tsaye ba, tana taimakawa wajen tabbatar da ingantaccen aiki.
Jama'a da dama da na tuntuɓa sun nuna fargaban cewan za a iya maimaita abin da ya faru na na'urar BVAS a zaɓen da ya gabata. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.